Nan da yake jiki muka karanta yanzu, jiya duk mun yi shi. Abinda zaka kiyaye shine ita mace addininta gaba ɗaya na hannun mijinta. Me yasa aka ce idan mutum yana da mace zai ƙara aure, ya ƙara aure, idan budurwa ya ƙaro zai yi kwana 7 a ɗakinta. Idan bazawara ce zai kwana 3, sannan ya fara zagaya ragowar ɗaki. Saboda budurwa idan ka je ka zauna da ita, za ka yi mata tambayoyi akan sha'anin addini, akwai kunya, ba komai za ta gaya ma ba sai da dabaru. Amma bazawara idan ka aure ta, da ka zauna da ita ka tambaye ta me kaza, gaya ma za ta yi. An fahimta ko? To shi yasa musulunci sai ya tsara idan bazawara ce kwana 3 ma ai ka fahimci komai. Amma budurwa wata sai dai ta yi murmushi, ta sunkuyi da kai, ta ƙi gaya ma, ta doje ma saboda alkunya, saboda wani lokacin ai ba a saba da irin wannan maganganun ba. An gane ko? Amma ita waccan ai ta riga ta saba. To saboda haka abin da ake tambaya shine ya ta yaya wannan ɗan al'adarta, yaushe take yi, yaushe ne take tsarki? An gane ko? To in ta gama ya take wanka? An fahimta ko? Bayan wannan, a lafiyance ko kuma a tsaftace, a tsaftatance, me take amfani da shi wajen kula da gabanta wajen in ta gama? An fahimta ko? Saboda haka a matsayinka na namiji karka ce ai wani haila su ya shafa. A'a, ita ma idan bata iya ba ka koya mata yadda ake. Idan akwai wani turare da ake amfani da shi, ko na zamani ko na wane ne da sauransu, wanda yake kansasa su, ka ainihin saya mata, ka ajiye mata, kuma ka koya mata yadda za ta yi amfani da shi, kar ta yi amfani da shi yadda zai cutar da ita. An fahimta ko? To sannan maganar kuma yadda za ta yi wanka, ya za ta yi wanka in ta gama, ya take wanka? Da wasa da dariya da tsokana ce. Amma in za ki gama haila, za ki wanka, amma sai ka faɗo wani sabulu mai tsada, ka ce ko da shi kike yi, in kin gama sai in samo miki, siyo miki shi. To shi ta kai kike fara wanke kai kike farawa ko kafa kike wankewa? An gane? Makamancin haka yadda za ta ce a ita sabulu kaza take amfani da shi, kaga bata iya ba kenan. Gaskiya ni ba da sabulu nake ba, kawai ruwa ne, saboda islamiyyar ma an ce kaza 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 kaza. Za ta yi ba bayani, ta nema bayani, ya ce eh lalle inda dan wani ba a hannunka, sai ka ce kin ci haka. Saboda ba hanyar da ake samun mace yadda rai yake so irin naira. Kana da naira, kana da naira ka samu mace, ba ka da naira sai sori taka ma sai a ƙwace ma inda naira. Haka ne? Ba wai yanzu ba ne, tun a dama haka ne. Eh, shi sa ake hana su mata son kuɗi da bani bani da ungo. An gane ko? Saboda wani ba mutumin kirki ba ne, da ya bayar shikenan sai a yi wani gurin da ita. To duk yadda za a yi a san yadda za a yi a fahimci addininsu. Kuma ana iya yin wanka da kai da iyalai, ba don komai ba ake yin wankan, ana yi ne domin ba wai wankan tsafta ba. Ka samu kuɗi kai kaɗai, ka gwada ta da addini. Idan kika yi wankan kaza na addini daga farko har ƙarshe, idan na ci gyaran ki uku, to kin ci 7,000. Idan ban ci gyaran ki ba, kin ci 10,000. To ko ba za ta faɗa ba sai ta faɗa a ranar. An fahimta? In gwada ke ma a hannunki, in har kin kawo min shi daidai, a kin ci. Za ta faɗa, musamman in ta iya. To yanzu kin gaya min theory, to shaura practical, a aikace gaya min yadda ake yi. Sai ta zo sai ai kaza, sannan sai ai kaza, ka gani har a shiga wankan ma tare.
Ana cin karo da 'yan yatsu, ana watsawa, tana ganin yadda take. To inda yake da gyara duk sai ka gyara mata. To bayan ka gyara mata da hikimomi, to sannan sai ka gaya mata, sai ka tsoratar da ita Allah, ka ce kin ga yadda na koya mikin nan, to ƙwaya ɗaya in kika bari wuta sai ta ƙone gurin. Shikenan ka gama da ita. To duk lokacin da ta shiga yin wankan da ya shafi irin haka, idan ta tuna wani guri ba ta yi ba, sai ta tuna waccan maganar taka. An fahimta ko? Alwala, ka tsuguna ka kalli yadda take yi, ya take alwalarta, yaya za ta yi kaza. Akwai ƙunzugu da suke sawa always, an gane ko? Kuma tsummo kara, tsimma, kowanne ka koya mata yadda za a yi, saboda sha'anin rayuwa. Idan baka iya ba ma, tambayi yadda ake yi, za a gaya ma yadda ake ninka abe waɗan. Ka koya mata yadda ake sawa always ɗin ma, ka koya mata yadda ba ita za ta je ta cire shi ba sai dare. An fahimta ko? In ta yi haka shi ma a ƙa'ida ta lafiya tana cutar da ita. Alal aƙalli duk talaucinki ki canja sau huɗu ko sau biyar, mafi ƙaranci kenan ki canja. An fahimta ko? Duka koya mata. Sannan in za ka saya mata, ka saya mata wacce kake da garantin lafiya a ciki. An fahimta ko? Akwai wacce take in an amfani da ita zai janyo mata wato ƙuraje da wasu abubuwa dai haka. An fahimta ko? Sannan kuma ka dinga tambayar ta in ta sa yaya take ji, yana yayi mata daidai ko kuma ya sa yana duk irin waɗannan abubuwa. Saboda idan zaka kashe ₦1000, to in kai shiru, in ba a yi sa ba kashe 10,000 wajen nema mata magani. An fahimta ko? Saboda haka duk waɗannan abubuwa addini ya tsara mana, ba kawai sha'awa kawai bace ita ce aure, a'a, ba haka ba ne. Komai ka koya mata, ta iya wankan janaba, ta iya wankan da ake na haila, kuma ta kula da lokutan inda yake da haɗari. Inda yake da haɗari shine yaushe ta gama, yaushe ta yi tsarki, wace sallah ce zan yi, wace ce ba zan ba. Wannan yanzu na yi imani da za a yi jarrabawa mata, a sa su gaba, a ce an tara mata 100 a yi musu jarrabawa, ina kyauta zaton in ne rantsuwa na ce 50 sai fa sun faɗi, na san ba zan yi kafara ba. Idan kin gama al'ada, yanzu kika gama, wace sallah ce ba za ki ba? An fahimta ko? Wace ce za ki? Akwai lokacin da in kika gama sai kin yi sallar baya, sannan ki zo ki sallar wanzu, wanda gaba ɗayan maza ba sa kula da wannan, ballantana su nuna wa matansu. A sha'anin addini, duk wanda ya je lahira sai Allah ya tambaye shi addinin matarsa. Akwai abubuwan da ake nema ka sauƙi akan sha'anin addini, in ka sauke ya rage naka. Misali kamar wanka da naci, ka nuna mata shi, ku yi da ita da shi a baki, theory, sannan ku yi da shi a aikace, practically. Har na faɗi cewa ka iya amfani da wani abu wanda take so ko kuɗi. An fahimta ko? Ka iya amfani da shi, ko kuma idan kika kawo min shi daidai, akwai wani abu da take so, ka ce to zan yi doubling ɗinsa, in miki doubling na to da guda biyu, ko kuma in to miki da ɗaya, in to miki da kuɗinsa. An fahimta? Kaga ka ba don komai ba, akwai abubuwan da ko ba wannan ɗin zaka bata. To saboda haka inda shi ɗora ta akan addini, idan wannan abin ya zauna mata, kai ka kuɓuta har ga Allah. Da Allah, an fahimta ko? To sannan bayan waɗancan, to matarka ka san a wana position take. Idan ka san a wannan take, sannan idan tana yi, menene matsalolin da take cin karo da shi? Akwai macen da in tana al'ada tana fama da ciwon ciki. Ciwon cikin nan zai iya yiwuwa na rashin lafiya ne, ce zai iya yiwuwa ba na rashin lafiya ba ne. To yana da kyau idan tana al'ada kaga tana yawan ciwon ciki, ka je ka tambayi likita. In tana kaza, akwai ciwon cikin da in tana yi zai mata tambayoyi. Idan aka ce eh tana yi kaza kaza, akwai ciwon cikin da zai ce ba komai wannan. An fahimta ko? Kaga in ya ce da kai ba komai, shikenan. Ka gane ita mace rauninta ya isu, shi yasa ba marar hankali ake bawa mace ba, mai hankali ake bawa. Ko da ka yi kuskure ka bawa marar hankali, daga ƙarshe za ka gano lallai marar hankali ka bawa. An fahimta?
An fahimta ko? Saboda haka wanda yake da iyali bai kula da waɗannan abubuwa ba, lalle yana da kyau ya kula. Na ba ku wani hikayar wani bawan Allah, matarsa ba ta san tana karatu, shi kuma bai fara karatu ba. Akwai mutanen da suke da ƙwaƙwalwa. To da ya auri wacce yake so, sai ta sa shi karatu, shi ko ahalari bai ba, amma ita ta yi nisa, ta shiga wajen Muhtar Ahadisi. Da aka zo ta ce to tana so ta ci gaba da karatu a wajensa. A ina kika tsaya? Ta ce an Muhtar Hadisi ta yi, shi kuma ko arba'un hadisi bai ba. Washe gari sai gashi ya dira wajen malam, a karamaka Allah, ta fa kira mun ruwa kaza kaza ka to me a ciki? Ka siyo Muhtar Hadisi. Yana fita kasuwa sai gashi ya to da Muhtar Hadisi. Sai aka ce to da qawaidi. Yana qawaidi ana ɗora masa daidai inda ta tsaya, ya san nambar da ta tsaya, yana ɗorawa. Da safe ya zo ya ɗauki guda huɗu, hadisi huɗu. Da safe sai ya haka da ƙafa yana kaɗa ta, tana ja. In yi mata ɗaya, biyu, ya ce ya isa haka, ai so nake ki riƙe sosai. Kaga shi yana da guda nawa yanzu a kansa? Yana da guda biyu, ya bata biyu. Gobe ya sake zuwa ya karɓo nawa? Hudu. Yanzu ya yi haɗa da nasa nawa? To ya ce, ta ce dan Allah ka ƙara mun, ya sake ƙara mata ɗaya, ya ƙara mata uku kenan. To shi yana da nawa? Biyar. Ita tana da nawa? Kankace me wannan ya gama albabul hadisi, a mutar hadisi, kuma can ya to har ya shige ta. Kankace me wannan ya zama malami. An fahimta ko? Saboda haka duk lokacin da kaga mutum bai iya abu ba, na ɗauka da yawan gaske ba, wallahi ilimi ko ƙwaya ɗaya kake ɗauka, ɗaya kai siɗira ɗaya kake ɗauka, ka ɗau siɗira ɗaya ka tafi, ka ɗau siɗira ɗaya ka tafi, ka ɗau siɗira ɗaya ka tafi, za ka sha mamaki. An fahimta ko? Za ka sha mamaki in ka shekara waɗannan guraren da kai siɗira ɗaya ɗai duk kusan a kataki, ko da ba za ka iya janyo su ba, duk wanda ya ja za ka iya cewa kaza ne. An fahimta? Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya taimaka mana. Abinda muka yi faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana baki ɗaya. Idan da tambaya sai a yi, in babu kuma sai mu yi addu'a. Yau man namu ya yi ƙasa.